Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye dangane da abin da ke faruwa a garin Jos, jihar Plateau kenan. Ko shakka babu ta bayyana ƙarara da gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Plateau ba za ta iya kare rayuka da jinanen 'yan Plateau ba. Wannan ya bayyana ƙarara, ya fito fili, wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba ya fi kowa daƙiƙanci, kuma shine ƙarshen jahili. A lallai zai zama akwai abin mamaki, akwai abin mamaki a ce yau kwana 2 da kai hari jihar Filato, da kai hari cikin garin Jos. Na farko, bayan muna da tabbas zai yi wahala gwamnati bata san su waye suka kai wannan harin ba, har yanzu ba a kai ga an zakulo su ba. Na farko kenan. Na biyu, a ci gaba da kashe mutane a wasu ɓangarori waɗanda waɗansu suke ganin su suke da ƙarfi a gurin, har yanzu gwamnati ta kasa dakatar da wannan abin. Kuma yanzu a fito a gaya wa mutane gwamnati na ƙoƙari don ganin ta daƙile kashe-kashe da ake yi da asarar rayuka. Babu wanda zai yarda da wannan. Kuma ko shakka babu, a lallai maganganun da gwamna ya fito ya faɗa ranar akwai abun kunya cikinsu, domin bai kamata a ce babba wanda ya kai matsayin na ɗaya a state a ce daga bakinsa ne za a ji maganar da har yanzu ba a tabbatar da gaskiyarsa ba. Abin da ya sa na faɗa haka, gwamna ya zo cikin taron jama'a ya ce akwai wani matashi da ya trending a social media, ya ce jami'ai yanzu yana hannun jami'an tsaro a yanzu. To kowaye wannan matashin? Mutane suna tsammanin cewa wannan matashin ɗan American ne, shine gwamna yake nufi, wanda ko shakka babu tun a lokacin da gwamna yake wannan maganar ni na yi imani da inda ɗan American ne, na san ƙarya ne, ba za a iya kama shi ba. Gwamnatin Najeriya ba za ta iya kama wannan ɗan American ba, ko ta ce ta kama shi, in ba gani muka yi ƙarara an kama shi muka gan shi a kotu ana shirin hukunta shi ba, mun san ƙarya ne. Mutanen da suka kasa hukunta 'yan cikinsu, 'yan ƙasarsu, waɗanda suke ɗaukan nauyin ta'addanci, waɗanda Janar Buratai ƙarara kwanan nan ya fito ya ce akwai list ɗin sunan mutanen nan, amma bayyana sunansu ma ya zama tashin hankali, an kasa. Waɗanda suka kasa bayyana sunayen 'yan ta'adda da sunayen masu ɗaukan nauyin 'yan ta'adda da ƙarƙashin ƙasa, waɗanda su suke ɗaukan nauyin abin, waɗanda suka kasa wannan, suka kasa hukunta 'yan ƙasarsu da suke kashe al'umma babu dare babu rana, su ne kai a matsayinka na bagidaje wanda har yanzu ka kasa fahimtar ƙarya suke maka, su ne za su iya fitowa su kama ɗan Amerika su hukunta shi. Ko shakka babu mun san ƙarya ne. Wancan ɗan Amerikan da ya fito da jakar makamai a baya, wanda muke zargin shi ne ya zo da shi da waɗanda suka zo suka kashe mana al'umma a garin Jos, ko shakka babu ƙarya ce, ba wanda ya kama shi. In kuma an kama shi, a fito da shi mu gani ƙararra, mu gani, mu gan shi gashi a hannun jami'an tsaro. Amma in ba haka ba, duk wata magana da za a gaya mana ba za mu gamsu ba, kuma ba za mu yadda ba, kuma ƙarya ce. Kuma gwamnatin Najeriya da ta Filato, dangane da kashe-kashen da ake, kun gama jin kunya a rayuwarku. Kuma shi yake nuna ko shakka babu duk wanda 2027 ya ɗauko ƙuri'a ya baku, in ana neman dabba wanda bai san abin da yake ba, wanda ya yadda a ci gaba da kashe-kashe, ya yadda a ci gaba da ta'addanci, to ana neman wanda ya baku ƙuri'a, to a nemo shi. Domin babu yadda za a yi da gwamnatin jiha da ta tarayya su taru amma su kasa kawo ƙarshen abin da ke faruwa a Filato. Abu ya faru, ku kasa dakatar da faruwar na gaba. Sannan a abu na gaba, da waɗansu marasa kunya da suke ɗauko hotuna ko bidiyoyi na waɗansu 'yan comedy irin su wancan da ake gaya masa ko danfo yake ne ko wane ne, suke cewa wai suna da hannu a wannan kashe-kashen saboda ya yi wata magana a baya. To ai ku marasa kunya ne, kuma ku kun san ƙarya kuke, kuma ku kun san ku munafukai ne, in ji ni. Sannan shi kansa danfo, ina jin in sunansa haka yake, ban manta ba, a bai kamata ya fito yana wani gaya muku cewa wai shi ba hannunsa ba, saboda haka ba ruwansa, shi mai son zaman lafiya ne. Ai kai bai kamata ka fito kana wannan maganar ba, domin in dai kai haka ka ba wa musulmai kunya, kuma kai ma ka yi abun kunya, domin ba daidai ba ne. Me za ka gaya musu? Su ba su isa ba, sun yi kaɗan. Ka fito kana wa arna 'yan murya akan me? Su sun san ƙarya suke yi. Iyayen da suka tsuguna suka haife su ma, iyayensu da uwarsu da ubansu, wallahi sun san ƙarya suke, baka da hannu.
Gwamnati ta san ƙarya ne, baka da hannu. Akan me zaka fito kana cewa wani kai ba ruwanka? Akwai dan iskan da ya saka fito kana gaya mai ba ruwanka, akan me da kai me? In dai Ezekiel da shi da ɗan America mai yawo da makamai a jaka ba su shiga cikin waɗanda su suka kashe al'umma ba, sai a kamo ɗan comedy a ce ɗan comedy ne, saboda kun raina mana hankali kuma da mu yan iska. Sannan da Dambo ya waccan maganar wacce yayi, akan me yayi ta? Yan uwanku arna suka kama mana mutane suka kashe a ranar cin kasuwa. Saboda haka kun kashe mana mutane. Ku da kuka yi kisan kai, waɗanda suka yi kisan kai a kasuwar da suka yi, ba a kama su an hukunta su ba, sai wanda ya ce ba za su yadda ba saboda an kashe musu mutane. Ai kuma kun san uwarku ta sha ƙarya. Saboda haka wani ma ya daina fitowa yana musu yan murya, na rantse da Allah. Kuma wani na san zai ce ai dan ba ni ne aka ce da hannuna ba, dan Danfo ne shi sa nake faɗar wannan. Ku koma baya, lokacin da aka kashe mutanen Edo, akwai maganganun da muka fito muka yi da su Aminu J Town da su dan baban Gawuna, duka mun fito mun yi maganganu da waɗansu ma waɗanda ban kama sunansu ba a nan. Muka ce ba za mu yadda ba, ko dai gwamnati ta ɗauki mataki ko kuma ba za mu amince ba. Ana cikin wannan rintsin sai su arnan suka je Filato suka kashe mutanensu da kansu, da Benue suka kashe ƴan uwansu. Ina cikin ni ne mutum na farko wanda suka ɗauko bidiyo na da ne magana akan ƴan Edo, ƴan Uromi da aka kashe mana. Sai suka ce to tunda ne waccan maganar da hannuna a cikin mutanen da aka kashe musu na Filato, ai ni sun bin abin da ma ya wuce na Danfo. Kuma har da waɗansu daga cikin 'yan midiya musulmai irin su Kebi Mai Saje, irin su Ibrahim MJ, har da su ban taɓa maganar su ba sai yanzu, har da su aka ba su kuɗin data suka fito suka ce da hannuna abin da aka yi. Kun ji na fito na yi magana? Kun ji na fito wai ni ne wa arna ɗan yan murya? Ai da ne wa arne yan murya da nasari, wallahi gwara in mutu, gwara a rataye ni da in fito. Ni sun isa su fito ina ce musu wai ba ni ba ne? Su sun isa? Su waye su? Sun san waɗanda suke yi, sun san ƴan uwansu ne ke kashe su da kansu, amma kuma su fito suna wa mutane iskanci, su fito suna wa mutane wata burga. Saboda haka ni da arne wai saboda ina jin tsoron ya mun sharri ya ce ni na kashe mai ɗan uwa, wallahi da in fita ina masa irin murya irin yadda Danfo ɗin nan yayi. Dan kai Danfo, wallahi kar ma ka yadda mu haɗu da kai, dan wallahi muka haɗu da kai sai na ɓata ma rai, domin ka ba mu kunya. Akan me zaka fito kana musu yan murya? Wallahi da na fito ne musu wannan yan murya, na rantsi da Allah gwara aka kama na arate ni. In na mutu ban baro ƴaƴana abun kunya ba, in na mutu wallahi ban baro musulmai abun kunya ba. Amma ka rasa wanda zaka karya gwiwa, ka rasa wanda zaka gwiwa ka za ta karye saboda shi, sai arne baki dan iskan arne ma marasan zaman lafiya irin na Filato. Me amfanin irin wannan? Wallahi da kai dan ina ja maka, ina jan kunna ka, ka sake mana haka, domin kowa ya kan Filato ban gama dan midiyan da yake son zaman lafiya irin Danfo ba. In kuma akwai shi a zuwa faɗa mana waye mutumin da saboda tsabar son zaman lafiyarsa dan gwagwarmaya ne fa ya da comedy, dan gwagwarmaya ne, yana fatattakar shugabanni, amma saboda ya ga kurin gware ne ma kansa zaman lafiya da waɗanda suke ba sa jin daɗin abin da yake, Danfo ya da comedy. Amma a haka ‘'ya'yanku da jikokinku da ku kanku ku haɗa kai ku je ku kashe al'umma a garurukan da kuke da ƙarfi. Amma dan Danfo ya fito ya ce alasa in aka buɗe baki ba za mu yadda ba sai kun ci kaza kazan ku, shine ku yanzu kuka ɗauko bidiyo kuka ce ai ku kun san ƙarya kuke, kuma ƙarya kuke yi, ƙarya ku tasha ƙarya. Kuma wallahi a je a kamo wannan ɗan American da shi da Pastor Ezekiel tsohon ɗan fashi yaron Anini, a kamo su a hukunta su. Wannan shine adalci, kuma shine gwamnati take nuna da gaske take. Amma ba da zarar gwamnati bata yi haka ba, ƙarya take yi. Tunda yanzu abun ya faru, yanzu ga 'yan Birom nan suna tare mutane suna kashewa a lungunan su, gwamnati wani mataki ta ɗauka kai? Yanzu kuma ana jira wani cikin musulmai ya fito ya ce abinda 'yan Birom suka yi ba mu yadda ba, sai mun ɗau mataki. Sai in sun je kuma sun kashe kansu da kansu, sai kuma a fito a ɗauko bidiyon wannan cikin musulmai wanda ya ce ba za mu yadda ba saboda abinda 'yan Birom suke na kashe mana mutane, sai a ce to yanzu gashi nan shine ya kaza ya kaza. Saboda tsabar ku kun kwankwaɗi rashin mutunci a nonon iyayenku, saboda kuna ganin cewa ku kuna ganin ku ɗan iska ne, kun kai gejin da za a ji tsoron ku. Saboda haka ba wani arni da muke shakka, kuma da mu ji tsoron arni, na rantse da Allah gwara mu faɗi, gwara mu tsinci gawo, gwara mu tsince mu ga munan a kabari tukunya ta tokare mu. Saboda haka dan fo kai harkar ka, kwantar da hankalinka, ba wani shege da ya saura, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Gwamnati ta san suwaye suke kashe mutane, arnan sun san suwaye suke kashe mutane. Man in su ba su sani ba, su je su tambayi manyan su. Ina su Joshua Dariye, ina su Jonah Jang, suna ina?
Duka waɗannan da hannayensu suka dinga fita a rikice-rikice da yake faruwa a Plateau, su suna nan su shafafu da mai ne, saboda ko 'yan iska ne. Saboda haka ba ma kira da wani ya tada hankali, ba ma kira da wani ya ɗauki makami ya kashe wani saboda shi ba musulmi bane ba. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Fa man tada alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma tada alaikum wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin." Allah subhanahu wata'ala a wani gurin ya ce: "Waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum." Allah ya ce: "Wal fitnatu ashaddu min al qatl wa la tuqatiluhum inda al masjidil harami." Allah ya ce: "Hatta yuqatilukum fi." Allah ya ce: "Fa in qataluukum faqatuluhum." Allah ya ce arna an suka kashe ku kuma ku kashe tsinannu, ba su da wani amfani.